Mulkin mallaka a jamhuriyar Nijar ɗaya da Faransawa ke yi wa mutane da al'ummar jamhuriyar Nijar ɗin ya zo ƙarshe. Haka zalika mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar babu shi babu batunsa, domin shi ma zalunci ne da kuma shirka da fasikanci, kamar yadda wani bawan Allah a yau ɗin nan ya yi zazzafan jawabi daki-daki dalla-dalla. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Tabbas wannan bawan Allah ya faɗi al'amura da dama muhimmai akan Faransa da kuma mulkin demokuraɗiyya. Kai dai kawai mai sauraro, ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron wannan rahoto da muke ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, ya yi mana gamdakatar, ya zaunar da jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya lami lafiya. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Da haka menene dalilin da yasa kuke ganin Faransa ta mana wannan? Saboda tsari ne na irin wannan siyasa. Ko da an baka yancin kanka na cewa an yantar da kai, amma kuma yanzu dukiyarka, arzikinka na ƙasa da su an kasan da shi a ƙasa wanda Allah ya ajiye a wannan ƙasar, baka da mallakar ka ce in ka tono shi ka saida shi, kuma baka da mallakar ma ka ce zaka tono shi, za a tono maka, sannan kuma za a je a saida, sai a baka abun da an gana ban baka. An yi haka a Nijar ko ba a yi haka ba? Za ku ci haka ake yi ko tsawon shekaru, sai bana ko aka daina wannan da taimakon Allah, Allah ya kawo mana zarumai. To wallahi tsari ne, haimana ce, alhaimana alfaransiyya, an gane, ita ce a siyasa alkharijiyya alfaransiyya. Daga cikin abin da muke ce bari mu na maimaita ma'anar wannan shine annan dawlatar lati saytarat alaiha Faransa, duk daular da ƙasar Faransa ta mamaye ta, wasta amartaha wa ihtallatha, ta yi mata mulkin mallaka. Ana gane ko? Na'am, wannan ƙasar da Faransa ta yi mulkin mallaka, na'am. Duk wannan ƙasar da ainihin Faransa ta yi mulkin mallaka, to babu shakka za a ganta duk wani arzikin da take da shi a cikin ƙasar, laisa laha haqqul qiyam bi shu'uniha al-kharijiyya illa dakhiliyya, ba ta iya tsayuwa da ainihin gudanar da ainihin wato al'amuranta na waje, na saye da sayarwa, abun a tono arzikinta a ƙasa, ba ta isa ta saida ba ita wannan ƙasa yadan da yadan, hannu da hannu a waje, sai dai Faransa ta saida mata. Sannan kuma bata isa da su abun da take so in ma makamai ne da sauransu, sai dai a ce Faransa ta so muku makamai da sauran abun da za ta so muku. Wala an tabi ma tamlikuhu min al-arzaq al-ardiyya al-ma'adiniyya, ba ta da yancin wannan ƙasa wadda Faransa ta mamaye ta mulkin mallaka kuma ta sa mata siyasa alhaimana, ba ta da yancin ainihin abun da ta mallaka na arzikin ƙasa da Allah ya sa mata na ma'adinai kamar uranium, zinariya da sauransu da sharbon, ta saida yadan biyadin, hannu da hannu, illa an tariqi ad-dawlati allati ad-dawlati al-musaytarati, an gane ko, al-musaytarati al-musta'mirati, sai a ta hanyar wannan daula da ta mamaye ta mata mulkin mallaka, ita za ta ɗauki wannan ta tono wannan arziki na ta, sannan ita za ta saida, sannan ta bata abin ta ga dama. Wahiyar Faransa. Da haka ba da Allah ba haka muke cikin sa ba. Wa hadhihi al-haymana, wannan haymana fa, wa hadhihi siyasatu kharijiyya al-faransiyya, da wannan siyasa ta waje da Faransa ta kawo mana, tana can waje amma ita ke jagorancin dukiyar mu, arzikin ƙasar Nijar. Duk arzikin da ke birbishin ƙasar Nijar, ba mu da yancin cewa mu je mu sayi da abun mu an bayan an tono sai ta hanyar Faransa. Wannan insha Allah qad intahat bi idnillahi fi Niger wa satantahi an qaribin fi Afriqiya kullaha bi idnillahi alil qadir. Wannan ƙarshen mulkin mallaka na ainihin mallakar arzikin ƙasashen mu Afirka a nan dai Nijar, insha Allah ya kai ƙarshe wanda Faransa ta kai mana, kuma bi idnillah zai kai ƙarshe a duk a cikin faɗin Afirka gaba ɗaya, saboda Afirka gaba ɗaya za su halka, za su gane ashe zaman da suke su a su dukiyar da Allah ya musu a ƙarƙashin ƙasar su, Allah sun yi musu arziki, a sai har yanzu ba mallakar su ba ne. Idan za a je sun tono ainihin arzikin nasu, ba su iya samun ko da kaso 25 cikin 100, kaso 25 ba su samu cikin 100, duk Faransa take mamayewa. To kaga wannan shine kamata Afirka su falka. Wannan politique hégémonique, politique hégémonique, ina nanatawa, an gane, as-siyasatul haimana, siyasa ce wadda an baka kai ta abun da ka ga dama cikin ƙasarka, eh, yi abun da ga dama, amma ka sani arzikin nan kuma sai a barka da surutu. Arzikin nan da ke cikin ƙasarka ba mallakar ka ba ne. Ma'ana in an tono arzikin, Faransa za ta je ta gabata wajen saida shi yadda za ta ga dama ta saida shi, ta kuma abin ta ga dama ta baka. Wannan shine aka ce ma alhaimana fa.
Ya ku 'yan siyasa, kun san da wannan? Idan muku san wannan, mu karanta. Faransa ta jima tana zaluntar mu, tana cin amanan mu, saboda mutanen mu, 'yan siyasan mu, ba su san Allah ba, ba su da imani, kuma sannan ba wai ƙasar suke nufi ba su yi ma aiki ba, al'umma za su yi ma aiki ba, kawunan su za su yi ma aiki, dan kawunan su ne kawai. Sannan wallahi da dama na gaya muku ba san wannan ba, ko kun da ke sun san komai. Ya za ka ce ɗan siyasa ya san komai? Ai inda duk aka ce mutum ma bai san Allah, to bai san komai ba. Duk mutum da kaga bai san Alkur'ani, bai san suna ta ma'aiki, kana ce ya san komai? Ai rayuwa annan wanda bai san wannan ba, bai san hadisin Annabi sallallahu alaihi ba, wanda zo da shari'a da dokoki, ai bai san komai ba. Da haka muka ce za mu zo muku ɗaya bayan ɗaya da siyasu siyasu wajen nau'i 11. Akwai siyasa mafificiya, siyasa ta addini, wadda ainihin bawan Allah jagora Ibn Taymiya rahimahullah ya wallafa littafi wanda wata risala ya sa suna mai suna السياسة الشرعية في إصلاح الراعي والرعية. An gane ko? Siyasa ta ainihin shari'a wadda ta ainihin take kyautata, ainihin take gyara shi shugaba ya kasance ya jagoranci ne da adalci da kuma kwatanta ainihin daidaito tsakanin waɗanda suke ma jagoranci da hukunci da adalci da kuma haƙƙin jagoranci shi kanshi. An gane ku? Ga haƙƙin ka kai jagora, abun da ya wajaba a kan ka, sannan ga haƙƙin jagoranci da waɗanda kake jagoranta. An gane? Fi haƙƙin hakim wal mahkumina kenan, haƙƙin shugaba da kuma waɗanda ake shugabanta. Ka samu wannan littafi na Ibn Taymiyya, an gane, littafi ne wanda ke karantar da ainihin tsari na siyasa amma a shar'iyya. Kun ga ba ma cewa demokrasiyya, na gaya muku demokrasiyya ko demokarasi, in ka ɗebe dai election, intikhab, bancin dai zaɓe da za a ce shi ma kai ne zaɓen ba dan ma Allah ake yi shi ba. Ina ne ake zaɓe don Allah? 'Yan siyasa ƙarya ne. Dukkanin siyasar da ake nan Afirka gaba ɗaya ana yin ta ne da dala, a ba da kuɗi a zaɓa, ko ba haka ba? To ina siyasa ana sayan ka ne ka jefa ƙuri'a, daga nan an ƙare da kai, daga nan an samu rashawa. Allah ya la'anci, ya tsine ma wanda ya ba da rashawa. An gane? La'ana Allahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine mu wanda mai ba da rashawa dan a zaɓe shi ko dan a yi mai hukunci da rashin adalci. An gane? Wal murtashi, da mai karɓar rashawa. Kenan wanda zo baka cin hanci dan ka zaɓe shi, rashawa baka, babban kuskure ne Allah. Rashin adalci za a yi nan. In an kai sata da hannun ga kaya za a yi sata. Idan an kai sata ƙuri'u bayan wancan ya baka kuɗi ka zaɓe shi, aka yi sata ƙuri'u bai ci ba kuma ya zama shine ya ci da hannun ga ciki. Yanzu za a ce ɓarawo ɓarawo, rubuta har da kai ɓarawo ɓarawo, a ce ga ka kai ma ɓarawon ne, ka taimaka ma ɓarawo. Mai wanda taimaka ma ɓarawo, ai shi ma zan ɓarawo. Ka taimaka mai wajen sata ne, sunanka a to wannan siyasa ma da muke aka ce demokrasiyya, hatta da wajen election da ake ai vote, ai vote, ƙarya ne, ƙarya ne, cin amana ne, zalunci ne, khiyana ce, yaudara ne, algushi ne. Mutum bai ci zaɓe zai ƙememe ya ce ai wai ya ci zaɓe, shi kenan kawai. To sai a ce mi menene a gaskiya kenan cikin demokrasiyya? Sai a ce da wuya, da wuya da wahala ka samu abin da a gaskiya demokrasiya. Shi sa mafi yawa kafurci a ciki, a kafurce ma dokar Allah. Ba ka musu ainihin tsarin Allah sai su koda ma kai. In kwana yake masallaci na sallah, da ka mai dokar Allah cikin demokrasiya sai shiga da kai, wai musulmi ne. Anya kuwa kayar za ka mutu ka zo gaban Allah, za ka zo ma Allah da demokrasiya ka ce ni democrat ne? A parce que nous, notre pays est un pays démocratique. Hein? Haka ne, ni ko je suis démocrate. Haka za ka rayu, ka rayu démocrate, ka mutu démocrate, ka tashi gaban Allah démocrate, Allah ya babbaka ma bakar azaba ta demokrasiya. Ya kai dan demokrasiya. Mene demokrasiya? Ai gara ma kai magana siyasa, ya mace mata wace siyasa, amma kuma magana demokrasiya. Wallahi ku yi magana siyasa ya mace aha, in ka ce siyasa mace kana da hujja, saboda siyasa kalma ce ta Larabci. Mun sha nana ta hadisi, annabi ce kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya kullama halaka nabiyyun khalafahu nabiyyun ala la nabiyya ba'di. Annabi ce ai su bani Isra'il wa'anda suka jagorancin su annabawa ne, kanat tasusuhumul anbiya'u. Duk lokacin da wani annabi ya wuce ya shuɗe, sai Allah aiko wani annabi. Har annabi ce to ni ba wani annabi zai zo bayana sai dai khalifanci. Khalifanci kuma an yarda shi ma ai ƙuri'a, ai siyasa, ai election na khalifanci. An gane, an yarda ai zaɓe shugaba.
A musulunci. Amma wayannan khalifofi ne, su ne khalifofin Allah a bayan ƙasa, wanda ɗan demokrasiya, wanda wasu malamai ba suna ganin ba a musu aji daga nesa. Ɗan demokrasiya, shugaba ɗan demokrasiya ba a wa'azi daga nesa. Ku ji tsoron Allah, malamai maciya amana. Irin waɗannan su ne khalifofin da aka ce ba a wa'azi daga nesa, sai an zo kusa da su. Su ne waɗannan gwarzoci.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen rahoton da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha ta mai albarka a halin yanzu kenan, wanda kuka ji wani bawan Allah malami a jamhuriyar Nijar ya tabbatarwa da al'umma cewar mulkin demokuraɗiyya zalunci ne tare da mulkin mallaka da ƙasar Faransa ke yi wa ƙasashen Afirka, inda ya kira ga al'umma kan a tashi tsaye wajen ganin an kauda wannan mulkin mallaka a ƙasar Afirka da ma ƙasashen Afirkan baki ɗaya, wanda ya ce mulkin mallaka dai a jamhuriyar Nijar ɗin ya zo ƙarshe, aka mulkin demokuraɗiyya da yardar Allah ya zo ƙarshe a jamhuriyar Nijar. To kamar yadda kuka ji rahoto daga bakin wannan bawan Allah daki-daki dalla-dalla kan halin da mulkin demokuraɗiyya ya jefa jamhuriyar Nijar ɗin da ma mulkin mallaka na ƙasar Faransa halin da ya jefa al'ummar Nijar da ma shugabancin baki ɗaya. Tabbas za ku gano irin illa da Faransan ta yi da kuma mulkin demokradiyyar ya yi wa jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a ra'ayi halin dai wannan al'umma ba mutane ne na gari ba, mutane ne masu kishin kansu da kishin ajihunsu, babu wani abu da suka sa a gaba sai dai su yi wa ƙasashen Afirka mulkin mallaka tare da kwashe al'amuransu na yau da kullum, tare da kwashe arzikinsu da dukkan wani abu na tattalin arziki domin su amfani da shi. Haka zalika suka shigo da mulkin demokuraɗiyya daga bisani, ita kuma demokuraɗiyya suna naɗa wanda suke so, sannan su sauke wanda suke so, sannan a ba su gudunmawa wajen ganin cewar sun ɗibi tattalin arziki kuma suna da mafaka a ƙasashen Afirkan baki ɗaya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kawo mana ƙarshen Yahudawa a dukkan ƙasashenmu, ya zauna mana da ƙasashenmu lami lafiya, yalwar arziki da kuma tattalin arziki da zaman lafiya. Allah mun tuba, Allah ka kawo mana shi baki ɗaya a ƙasashenmu. Ƙasar Palestine, Allah halin da suke ciki, Allah ka shiga lamarinsu tare da mu nan Najeriya da ma mu 'yan uwanmu Nijar baki ɗaya. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka shiga lamarinmu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu je tsokacinka ko kuma comment ɗinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Mai sauraro, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, to muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.